Da ma'aiki ya nusar da mu a ciki shine azumi shida, wato ainihin a cikin watan Shawwal, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya azumin watan Ramadana, bayan wata ya mutu, an gama bukukuwan sallah, komai an gama walima, sannan mutum ya zo da azumi guda shida yana biye da shi, to ya zama kamar wanda ya azumci lokacinsa. Wannan hadisi sahihan littattafan hadisan da duniya ta yarda da su, kamar Muslim da Buhari, Ibn Majah da Turmuzi, duka sun kawo wannan hadisin, kuma ya inganta, ya tabbata sunna ce ta manzon Allah. Kuma mazhabobi baki ɗaya ba wanda ya ƙi ko ya kore wannan. A'a, kawai matsalar da ta faru a Malikiya da Imam Malik ya karhanta yin azumin, ya faɗi dalili saboda fatawar da aka kawo masa a Madina cewa an samu wasu ƙauyuka su ba sa sauke azumi, sun haɗar da shidan nan da 30 ɗin Ramadana, sai sun yi 36 suke sallah. Imam Malik ya yi ta ta'awizi, ya yi magana, ya ce ba haka ba ne. Har ma wannan matsalar ta yawa, ya ce to kai ya karhanta yin sama saboda jahilai suna riskar da shi. Ba shi littafin fikihu musun makhafata an yalhaqahul jahilu bi Ramadana. Wannan ne kawai aka samu ɗan wani abu a ciki da dalili kuma, amma duk mazhabobin nan sun tabbatar da inganci, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumce shi, sahabban annabi sun azumci shidan nan, kuma sun yi umarni ana ta yi tun daga farkon zamani da aka fara ana yi, ba a taɓa samun suka cewa ba haka ba. To amma damuwar da take faruwa ga mutanenmu, sai wani ya bugi ƙirji kawai don rashin kunya da tsiwa ga addini ya ce babu kyau. Mun ji wasu suna ta maganganu, har ma ana gyara wa annabi larabcin. Ni na ji wannan. Kuma wanda yake maganan nan bai da alaƙa da karatun larabci, ɗan boko ne kawai, amma tun da ya zama mai wa'azi a wani ɓangare, kuma wasu bayan Allah sun riƙi wannan sunnar, to ya zai ya soke su ci? To shine ya dira kan halaran ma'aikin, kuma ya dira kan maganar hadisin cewa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce man sama ramadana wa atba'ahu sittan, wai ba za a ce sittan ba sai dai sittin. Na ce to ba da larabcin da muka sani ba kenan. To saboda haka yan uwa, faɗin wannan ba wai wani abu ko raddi ba ne, a'a, ja ƙoƙari ne na kokawar ƙwato imani da kiyayewa, kada mutum ya shiga inda zai kasa fita. Allah ka kiyaye mu. Ba a ce wajibi ba ne, sunna ne. Kuma har ma malaman fasarar wannan hadisin, Imamu Nawawi yana cewa ma musulunci ya yi rangwame, ba sai ka jeranta shi ba yau gobe jibi, a'a, a dai cikin watan Shawwal, ko da gobe watan zai kare, ka cika sa ɗayanka, ka iya ɗaya yau, jibi, gata, bayan kwana 5 ka ɗaya, haka da muftarikatan, ba a ce lalle ba. Kuma idan mutum ya samu yana mai imani da sunna ne na manzon Allah, ya yi koso ɗaya ne a rayuwarsa tal, ya ishe shi. Kuma yi a maimaita neman ƙarin farala ce ta Allah. Tunda mun ga malamai sun yi maganganu akan cewa kasiya mai dahar, to wane lokacin? Lokacin iya rayuwarka ake nufi, duk iya rayuwar da kai a duniya, to daharuka kenan, to ka azumci wannan duk kwanukan. Wani malami kuma daga cikin wannan abin da Imamu Nawawi ya faɗa, amma mun ji abin da shi Nawawi, wannan Ibn Hajar, abin da yake cewa kenan, iya rayuwarka kenan. Amma ai Imamu Nawawi ya ce a farala Allah ba a yanke ta. Ya kawo dalilai da cewa a'a, daharu abin da ake nufi, tunda a cikin hadisin ba a zo da shi a na kira ba, ya ce dukkanin zamani baki ɗaya tun farkon halitta har zuwa ƙarshe za a baka ladan azumin kowane yini in kai wannan guda shida. To wannan ai wani falala ce ta Allah. Saboda haka ‘yan uwa, kowa ya yi ƙoƙari abin da aka tabbatar da ingancinsa daga manzon Allah mu yi ƙoƙarin yi, saboda shi ne sunna.
Kuma mu tsarkake zuciyarmu a wajen yi domin mu samu ikhlasi, don ba ruwan Allah da ayyukan da ba su cika sharuɗan nan biyu ba. Yi dan shi shine ikhlasi da kuma dacewa da sunnar Manzon Allah. Allah ya ba mu dacewa. Wannan ibadu namu Allah ya amsa mana, ya karɓa mana duk abin da Allah ya tanada na farala a wannan watan. Allah ka sa duka mun dace mun samu, kuma Allah ka ja kwananmu, ka arzuta mana rayuwa da imani, mu ga wata shekarar cikin yalwa da istiƙama da tasdiki da godiya ga ni'imar Allah da haƙuri da duk abin da za mu haɗu da shi. Kuma muna roƙon Allah ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai, kuma Allah ya taimaki Najeriya ƙasarmu, ya kawar da matsalolinmu, kuma ya taimaki musamman ƙasar garinmu Kano a keɓance, garin albarka da alkhairi. Kuma Ubangiji ya gangama taimakonsa ga dukkanin garuruwan musulmi. Allah ya ƙara annabi daraja. Qulu qawli hadha, astaghfirullah, hadha, astaghfirullah, hadha, astaghfirullah.